To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara fito da wasu sabbin tsare-tsaren ci gaba da cin zarafin al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya. Duk da gwamnatin Najeriya ita ma za ku ji irin yadda a halin da ake ciki ta fara matsa ƙaimi saboda irin matsin lamba da 'yan arewacin Najeriya suka fara yi wa gwamnati. A halin da ake ciki za ku ji irin yadda 'yan bindiga suke lalata, zina da matan aure da suka yi garkuwa da su, musamman ma a yankin jihar Sokoto, inda 'yan bindigan suka koma suna zina da matan aure da kuma yi wa mata waɗanda ba su haura shekaru 20, 15, 17 ba fyaɗe. Sannan babban abin bakin cikin ma shine idan suka yi bidiyon sai su wallafa bidiyon a duniya. Shi yasa wasu na ganin cewa ai abin da Davido ya yi hakan ya dace, ba wai irin kalaman da Rara yake akan cewa Davido ya tona wa Najeriya asiri a idon duniya ba. Babu abin da ya fi cin mutunci da kuma zafi a ce a yau an waye gari kaga ana zina da mahaifiyarka ko kuma kanwar ko kuma yar uwarka ko kuma wata musulma daga yankin arewacin Najeriya, kuma 'yan bindiga ne suke lalata da ita, sannan su yi bidiyo su sake bidiyon a duniya, baka san suwa za su kalla ba. Babu abin da ya fi tonon asiri da bakin ciki sama da wannan. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda shahararren malamin addinin Musulunci yake bayanin irin yadda wata mata take tambaya saboda tashin hankalin da suka shiga har sai da ta yi sanadiyar kashe jaririnta saboda tseratar da wasu al'umma daga irin yadda 'yan bindiga suke ta'asa. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin jihar Katsina ita ma ta yi yunƙurin ɗaukan matakai gurin hana sayar da mai 'yan bumburutu, wato 'yan black market, a faɗin jihar Katsina gaba ɗaya, da kuma wasu ƙananan hukumomin Matazu inda aka hana cajin waya da POS da dai sauran abubuwa a wannan yankin, da kuma wasu irin matakai da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta fara ɗauka a daidai lokacin da 'yan arewa kamar alamu sun fara farkawa, sun fara matsawa 'yan siyasan su wuta, sannan sun fara gane gaskiya, wanda hakan ne ta sa gwamnati ta fara waiwayan abubuwan da suke wakana a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai cece kucen Rarara da kuma mawaƙi Davido, inda wasu da dama ke ganin cewa Rarara kwata-kwata bai kyauta ba, domin kwata-kwata baya kishin arewacin Najeriya, inda wasu na goya wa Rara baya, wasu kuma suna ganin cewa Davido ya fi Rarara kishin al'umma saboda kishin yankinsa ne yasa ya je hakan. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chatawa mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Akwai matar da ta buga Professor Mansur Isa Yalwa waya, take tambayarsa game da wani abu da ta yi, wani hukunci da ta yi, ta yi wa kanta ijtihadi. Daga baya abin ya dame ta. Malam Mansur yana kuka yana amsa mata, ita ma tana kuka tana bashi labari. Shine yan ta'adda ne suka shigo Malam Usman, sun kashe kowa, shawara ita da wasu mazajensu kamar mutum bakwai ko takwas. Ita ta takwas, ɗanta na tara, yaro jariri. Suna leƙawa su ji inda motsin mutum yake, kawai ko motsi suka ji kawai sai su buɗe wuta wa gurin, bule ta je ta same ka in ma ta bayan katanga kake. To har 'yan ta'addan nan suka yi ta gurin da suke. Yaro da ya ji zafi ya yi yawa sai nemi zai kuka. Wallahi ta sa hannunta ta matse da hancinsa da bakinsa, yana ba su bar gurin ba, balantana ta ɗaga mar bakinsa da hancinsa. Ita kuma bata ɗaga hancinsa da bakinsa ba don yana yin ihu za su harbe su gaba ɗaya. Wallahi ta ce sanda yaron nan ya shure ya mutu tana ji tana gani saboda saving ɗin rayuwar sauran. Shine take tambayar Malam Usman cewa ta yi wannan abun saboda ta yi ijtihadin da a kashe su gaba ɗaya gara ita ta yi saving ɗin ɗanta, abin nan ta yi asarar ɗanta da ta haifa don ta yi saving ɗin rayuwar su takwas. Malam, menene hukunci na game da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Mansur Isa Yalwa ya shiru ya ce ya rasa wannan me zai fa. Uwa, Malam Usman, uwa da dukan yaro ma in kai duk inda take hankalinta zai tashi. Za ta fito a guje, wa ya taɓa min wane? Yau ita ne ta matse ɗa, ta matse ɗa, ta rufe mar baki da hanci har ya shure don su tsira da rayuwarsu. Masifa ba ta kai masifa ba, Malam Usman. To ya za a yi irin wannan abu, Malam Usman, ya na samu labari na ga abu irin wannan, hankali na ba zai tashi ba.
Kamar yadda kuka saurara kenan, kaɗan daga cikin irin kalaman da malam ya yi.
Kun dai ji irin yadda wata mata ta bayyana irin mawuyacin hali da ta shiga. Haka zalika akwai wata mata ita ma da ta bayyana akan cewa irin yadda 'yan bindigan suke lalata da su. Sannan babban abin takaicin ma, da namiji ɗaya ne ma zai ringa lalata da mace da da sauƙi, amma iya lokaci guda 'yan bindiga huɗu ne za su je su haƙe mace ɗaya, musamman ma idan suka ga kin burge su. Za su iya baki hatta abinci ma za su baki, sannan su zo su yi lalata da ke, su ƙazamai. Sannan ke ma ba za ki bari, ba za su baki ki gudanar da kula da jikinki ba, saboda su ma ba su damu da kulawa da jikinsu ba. Sai ga namiji ɗaya, sai ga mace ɗaya, kusan mazaje huɗu ne za ga sun hau kanta su mata fyaɗe ko tana so ko ba ta so, kuma idan ta ƙi su sa bindiga nan take su harbe ta. Ta bayyana kan cewa 'yan bindiga suna yawan kashe matan da suka ƙi amincewa a yi lalata da su. Sannan kuma idan kika amince ma ake lalata da ke, dole suna buƙatar ki dinga nuna kamar ba takura miki ake ba, ko da ko ba kya jin daɗi, dole ki ƙarya ki dinga nuna kamar kina jin daɗi. To kuma babban abin takaicin, yawancin mutane sun san cewa tabbas 'yan bindiga suna lalata da matan da suke garkuwa da su, yawanci daga cikinsu wasu 'yan bindigan. To amma kuma yanzu salon da 'yan bindigan suka fito da shi ne na ɗaukan bidiyo, suna fa lalatan da matar, amma sai su dinga ɗaukan bidiyon sai su wallafa bidiyon a duniya domin al'umma su ga inda 'yan bindiga suke lalata da matan aure. Shin masu sauraro, akwai abin da ya fi zafi da tashin hankali sama da wannan? Kaga a ce 'yan bindiga suna lalata da ƙanwarka ko kuma mahaifiyarka ko kuma wata daga cikin 'yan arewacin Najeriya. Kusan cewa duk mai ƙaunar ci gaban arewacin Najeriya, duk mai kishin arewacin Najeriya, dole zai ji abin ya masa zafi. Idan muka yi duba da irin kalaman da, bari mu ɗan yi tsokaci kaɗan akan irin abubuwan da Rara ya faɗa akan mawaƙi Davido. Davido ya je ƙasar duniya ya nuna wa duniya irin halin da Najeriya ke ciki, musamman ma yankin su ta kudanci. Shin za ce Davido baya kishin Najeriya ne? Davido yana kishin Najeriya kuma yana kishin 'yan uwansa. Hakan ne yasa ya ga gware ya je ya nuna wa duniya irin halin da kudancin Najeriya ke ciki da Najeriya domin a kawo mata ɗauki. Shi kuma mawaƙi Rarara, kowa ya riga da san cewa Rara bai taɓa yin waƙa ko kuma wani posting akan abin da ya shafi matsalar tsaro a Najeriya ba. Tun da Rara yake, Rarara bai taɓa yi ba. Amma Rara ya fito yana kiran wanda ya je duniya ya nuna wa duniya halin da Najeriya take ciki. Rara yana kiransa a matsayin dabba, jahili wanda bai san abin da yake ba. Shi yasa Davido yi wa Rara martani akan cewa Rara sakare ne, Rarara bai san me yake yi ba, bai da ilimi, ballantana ma ya tsaya ya biye masa. Sannan ya ji tsoron Allah, ya daina danganta matsalar tsaro da siyasa. Kun ga kenan tabbas iya kalaman da Davido ya mawaƙi Rarara, in za mu aje son zuciya, tabbas Davido ya san me yake yi fiye da abubuwan da Rara yake yi. Saboda 'yan kudancin Najeriya kowa ya riga da san cewa irin yadda suke tashi tsaye suke nuna rashin jin daɗin su in an taɓa nasu. Shin mu a yankin arewacin Najeriya, ku gaya mana wasu celebrities ne suke iya tashi su je su ringa maganganu? Iya Sadiq Sani Sadiq ne kaɗai ya fito yake nuna ɓacin ransa akan abubuwan da ke wakana. Shi ɗin ma sun shafa masa fentin kashin kaji, suna magana akan cewa ne ai saboda ba da cikin gwamnati ba ne, ba ba shi kuɗaɗe ba ne, shi yasa ya fito yake wannan soki burutsun. A halin ba haka ba ne, sun je sun sayar da masoyansu. 'Yan arewan nan su suke kallon fina-finanku, kuma su ake kashewa, kuma kun ƙi ku fito ku nuna ɓacin ransu ga shugabanni. Rara, ka san cewa idan kai waƙa babu lungun da bata shiga a yankin arewacin Najeriya. Har Tinubu ya san ka saboda waƙar da kake yi. Amma me yasa Rarara ba zai yi amfani da wannan damar ya sanar, ko da ko yana faɗa wa Tinubu, ko da ko yana gaya wa shugabanni a ɓoye? To ai tun da ya riga da ya san har al'umma suna ganin kamar baya yi, kamata ya fito kwata kwata ya yi waƙa ko kuma ya yi posting a shafukansa. Tun da Rara yake, Rara bai taɓa yin posting abin da halin da arewacin Najeriya ke ciki ba, sai dai ka je ya waƙa ya nuna ai Najeriya, arewacin Najeriya ana jin daɗin mulkin Tinubu, arewacin Najeriya suna godiya, sun sha jirmiya. Alhalin ga 'yan bindiga kusan kullum suna nan suna ci gaba da ta'asa, suna kashe mutane babu gaira babu dalili, suna fyaɗe, suna lalata mutanen da ba ji ba su gani ba. Yanzu fa a halin da ake ciki a yankin jihar Sokoto, akwai wasu ƙauyuka guda 26 da 'yan bindiga suka sanya musu kuɗaɗen haraji. Dama kowa ya riga da ya, duk wani ɗan arewacin Najeriya ya riga da ya san irin yadda 'yan bindiga suke sanya wa manoma haraji a duk lokacin amfanin gona. Sannan harajin ba ɗaya ba, za a sanya muku haraji ne kafin ku je ku fara aikin gonanku. Sannan idan lokacin girbi yayi, nan ma sai kun biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Kuma haka al'umma suke amincewa a ji a samu sarakunan gargajiya, a haɗu da manyan gari, a ji a zauna da 'yan bindiga a tattauna, a ba su kuɗaɗen da suke buƙata. Kuma duk a arewacin Najeriya, kuma duk an san ana hakan. Amma me yasa ba taɓa ɗaukan matakai ba? Sama da shekaru 10 kenan 'yan bindiga suka jima suna addabar al'umma, babu irin ta'addancin da ba su a yankin arewacin Najeriya. Kun ga kenan dole 'yan arewacin Najeriya su fara jin haushin irin abubuwan, saboda an fara kai 'yan Najeriya, an fara kai 'yan arewacin Najeriya Ƙarshe an fara kai su bango, wanda a halin da ake ciki wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya sun fara wayewa, sun fara fargawa daga irin halin kunci da suke ciki, amma kuma har yanzu akwai waɗanda kwata-kwata ba su waye ba, kuma mu ce kwata-kwata ba sa kishin ci gaban arewacin Najeriya. Sun san abin da ke faruwa kuma sun san ba daidai ba ne, amma me? Saboda burinsu abin da za a ba su su kai baki, abin da za a ba su su sa aljihu, shine kawai abin da ke gabansu. Shi yasa babu ruwansu da rayuka nawa ne za su salwanta, babu ruwansu da irin yadda arewacin Najeriya za ta lalace. A yanzu haka a yankin jihar Sokoto, 'yan bindiga sun ƙara yin kashe mutane tare kuma da sace matan aure. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai munanan hare-hare a ƙananan hukumomin Sabon Birni da Wurno da ke jihar Sokoto. A yayin waɗannan hare-hare, 'yan ta'addar sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da wasu mutum 17, ciki har da matan aure da kuma yara 'yan ƙanana. Wani mazaunin ƙauyen Tara a Sabon Birni ya ce 'yan bindigar sun kai hari ƙauyensu da daddare ranar Talata zuwa safiyar Laraba lokacin da ake ruwan sama, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoton. Mutumin ya ce 'yan bindigar sun isa ƙauyen ne da ƙafa da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka fara kai hari gida-gida suna fasa ƙofofi domin neman mutane. Ya ce mazauna ƙauyen sun yi ƙoƙarin tunkarar maharan, amma suka fi su ƙarfi saboda makamai da suka zo da su 'yan ƙauyen ba su da irin wannan makaman da ke hannun 'yan bindigan. A cewarsa, maharan sun shiga wani gida inda suka sace matan aure biyu da suka haɗa da Lami matar Sani Tela da Hajara matar Lawali Tarno tare da yara biyar. Ya ƙara da cewa yaran da aka sace akwai marayu uku, yayin da sauran yara ke tsakanin shekaru 2 zuwa 9. A yayin harin, maharan sun kashe wani mutum mai suna Nazifi Lawali Kamtsa, sannan suka harbi wani mutum a ƙafa. A wani harin daban, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun farmaki ƙauyen Gidan Daji Alkammu a ƙaramar hukumar Wurno da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Laraba. A nan ma sun kashe mutum ɗaya mai suna Hussaini tare da yin garkuwa da mutane 10, ciki har da mata shida da kuma maza huɗu. Wani mazaunin garin ya ce ruwan sama mai ƙarfi da aka yi lokacin harin ya taimaka wa maharan wajen shigowa cikin sauƙi da kuma tserewa da waɗanda suka sace ba tare da sun samu wata tarjiya ba, inda suke ci gaba da gudanar da aikin lalatansu kusan kullum babu dare babu rana, suna yawan kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Duk da dai a wasu gefunan gwamnatin Najeriya a halin da ake ciki fa yanzu ta fara ganin irin yadda matasa ke ci gaba da fusata da kuma irin yadda 'yan arewacin Najeriya suka fara tashi tsaye, suka fara maganganu akan irin yadda matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da addabar su, wanda a halin da ake ciki fa gwamnati ta fara yunƙurin ɗaukan matakai domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma a halin da ake cikin arewacin Najeriya sun fara gane su wane ne suke kishin su, sun fara gane su wane ne ba sa kishin su, su wane ne za su iya sayar da su don a ba su kuɗi. Amma tabbas al'amuran da suke wakana a arewacin Najeriya, wallahi masu sauraro, sai an tashi tsaye. Babban abin bakin cikin ma shine wasu ya ga talakawan da ake kashewa, sai kun gama tashiwa tsaye kun je kuna musu fafutuka, wai sai ga wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya wai an zo ana ba su taliya. Muna roƙon Allah, Allah ya sa kar wannan siyasar, kar wannan zaɓe da za na shekara ta 2027 'yan arewacin Najeriya su bari zuciyarsu ta ƙara mutuwa, su bari a yaudare su da wani abin duniya. Kamata 'yan uwa maza da mata, musamman ma maza, ku ya kamata ku je ku fahimtar da mataye da ƙannanku da 'ya'yanku da iyayenku mata, ku fahimtar da su illar karɓan abu daga hannun 'yan siyasa a dangwala musu ƙuri'a. Kowace mace ta je ta zaɓi wanda take ganin shine cancanta. Saboda ma sauraro, kada ku manta fa, duk wanda ka sake ka zaɓa, ranar gobe kiyama shin idan Allah subhanahu wataala ya maka tambaya mai dalilin zaɓen wane ko kuma mai dalilin zaɓen jam'iyya kaza, shin ka tanadi hujjojin da zaka ba wa Allah na dalilin da yasa ka zaɓi wane ko kuma jam'iyya kaza? Kamata yan uwa ku ci gaba da wayar da kan al'umma saboda su san wasu irin shugabanni za su zaɓa. Wai yanzu ma wai a ce wai ɗan arewa wai sai an gaya ma ga wanda ya kamata ka zaɓa. Wai yanzu wai a arewacin Najeriya wai har sai ma an tsaya ana gaya yan arewa ku zaɓi wane kar ku zaɓi wane. Kamata yan arewa ku waye, yan arewa ku farka, yan arewa ku san me yake damun ku. Babu wanda zai iya gyara muku arewacin Najeriya face ku. Ku ne za ku tsaya tsayin daka ku gyara ƙasar ku, ku gyara yankin ku, ku gyara al'umma ku, ku gyara garuruwan ku, ku gyara ƙauyukan ku. Kada ku sake ku bar wasu su zo suna yaudaran ku da sunan suna ƙaunar ku, za su samar muku da tsaro. A'a, ku yi amfani da katin zaɓen da ke hannunku domin samarwa kanku mafita da kwanciyar hankali game da tsaro. Sannan ku san su waye masoyanku, su waye za ku dinga nuna musu ƙauna, ba waɗanda za ku je kuna nuna musu ƙauna suna amfani da ku, kuna nuna musu ƙauna su kuma suna zuwa gurin shugabanni saboda suna da magoya baya. Su waye magoya bayan?
Ku ne, ku da ake kashewa ku ne magoya bayan su, da ku suke amfani in suka je gurin shugabanni, maimakon su gaya musu matsalolin da ke damun ku, sai dai su ta sheƙa musu ƙarya akan ai kuna jin daɗi, kuna kaza, kuna kaza, su kuma ƙara ɗiban maƙudan kuɗaɗe a ƙara basu. Sannan idan an zo ana kashe ku, ba su suka fitowa suna magana ba. Yawancin 'yan manya-manyan 'yan social media da 'yan Kannywood da celebrities, ku dinga bibiyan shafukansu. Shin suna bayyana irin halin da kuke ciki? Shin idan an kashe ku suna bayyanawa? Shin idan an yi kaza suna bayyanawa? Ok, to kenan za ce suna kishin ku kenan haka, saboda su 'yan kudanci sun zo suna bayyana irin abubuwan da ke addaban su, sai a ce suna tallata, suna tona Najeriya asiri, sai a ce suna faɗan halin kunci da Najeriya ke ciki. Ok, shikenan, sai a yi shiru. Kuma aka shiru, sai za su gyara ƙasar? Sama da shekara nawa aka yi, maƙudan kuɗaɗe nawa gwamnati take warewa a harkar tsaro? Yanzu a iya wannan shekara sai da gwamnati ta ware kuɗin tsaro tiriliyan 5 da 'yan kai saboda shawo kan matsalar tsaro. Me ƙaramin ministan tsaro ya ce? Me babban ministan tsaro duk suke faɗa a harkar tsaro da ke da ya jima yana addaba yankunan arewa? Yan arewa, kamata ya ku waye, ku san me ke damun ku, ku san su waye masoyanku. Kada ku sake ku yi zaɓen tumun dare. Ku je ku yi zaɓe idan lokacin zaɓe ya zo, ku zaɓa, ku raka, ku jira, ku tabbatar da cewa sai an yi adalci. Ku zaɓi shugabannin da kuke tunanin cewa za su cece ku, za su ji kanku. Kada ku biye wa kuɗi, kada ku biye wa wani ai bai da kuɗi, ba za mu zaɓi wani ba saboda idan muka zaɓe shi sai ya ci ya ƙoshi kafin nan zai kula da mu. Shin masu kuɗin da su ƙoshin da kuka zaɓe su sun kula da ku ne, ko kuma har yanzu ba su ƙoshi ba ne? Ba gwara ma ku je ku zaɓo matsiyatan talakawan ƴan uwanku ba, tunda su suka san abubuwan da ke addaban ku? Tunda kun jarraba masu kuɗin sun ƙi, sai ku je ku jarraba talakawan ku gani ko Allah zai sa a dace. A jarraba talakawa, a jarraba malamai masu imani. Kada ku tsaya a ci gaba da yaudaran ku da wane me ya ci, me ma zai baku. Duk wanda ya zo yana muku ƙarairaki idan ya zaɓe zai mu kaza, zai mu kaza, a'a. Ko da kuwa talaka yana da rana, idan mutum ya zo muku kamfen a yankin ku, ya fara gaya muku abubuwan da ya yi, ya fara gaya muku me da me ya yi. Saboda idan mutum yana aiwatar da abubuwa, shine idan ya hau zai ci gaba da wannan halayyarsa. Amma ta yaya za a ce mutum babu wani abin da ya tsinana kuma ya zo yana mu ƙararraki? Shekara nawa aka shekara nawa daga cikin wasu 'yan siyasa suka yi suna mu ƙararraki, za mu samar muku da tsaro, za mu samar muku da ilimi da asibitoci da tituna da kaza da kaza? Wani ya fi shekara 10 yana mulkan ku, babu wani abun a zuwa ganin da ya samar muku, kuma har yanzu sai ku bari a ci gaba da zaluntan ku. Shin ku me yake damun ku? Wani irin datti ne a cikin kwakwalwanku da bai kama da a ce har yanzu ba za ku waye ba? Wallahi 'yan arewa, ku farka. 'Yan arewa daga cikin ku, 'yan arewa da suka farka, don Allah ku taimaka ku farkar da waɗanda ba su farka ba. Ku taimaka ku wayar da waɗanda suke cikin duhu, waɗanda ake zaluntan su.